Abokina, barka da hutawa. Yauwa, barka dai. Dan Allah, ko zan samu ka kira mun Maliya a cikin gidan nan? Ok, ba damuwa. Na gode, abokina. An ce tana zuwa. Ok, na gode, abokina. Sannin ki da fitowa, a ranke daɗe. Sarauniyar mata, gimbiya, ɗawisu sarkin ado. Ƙanwata, farin ciki na, da fatan kin iso lafiya. Lafiya kalau, masoyina. Farin ciki da natsuwa da nishaɗi su tabbata ga zuciyar wanda ke ƙaunar wanda ke son shi. Wato kai masoyina. Ina fatan na same ka lafiya, kuma da fatan kana cikin farin ciki sosai kamar yadda nake. Allah ya sa haka. Masoyiyata kenan. A lokacin da kika fito daga ƙofar gida, na yi tozali da wannan kyakkyawar fuskar taki mai sanya zuciya, sai na ji gaba ɗaya a duniya nan bana da wani bakin ciki a rayuwata. Sarauniyar mata, kyau, ɗawisu sarkin ado, ga kyau ga fari. Cikar buri na ke ce, musamman idan na ga murmushinki. Ganin murmushinki shine ke sa ni a duniya nan na manta da duk wata damuwa, ko da ina da ita kwata-kwata a rayuwata. Mai sona, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Masoyina, a duk lokacin da na kwanta bacci, ba za ni iya rintsa idanuna ba tare da na yi tunanin kyakkyawar fuskar nan taka ba. Burina guda a kowane lokaci na ga wannan fuska taka. Fari mai farar zuciya. Ƙaunarka ta mamaye min zuciyata, masoyina. A kowane lokaci idan na tuna da kai, sai na ji bana da wani abin damuwa. Abinci ma kasa ciwa yake a gare ni idan ina tunanin kyakkyawan fuskanka, masoyina. A rayuwar duniyar nan, idan na rasa ka, ban san yadda zan yi da rayuwata ba, domin kai cikar burina ne. Ina matuƙar ƙaunar ka, Sanusi autana. Masoyiyata kenan. Sai yau na tabbatar da cewa soyayya makauniya ce, kuma ba ta da ɗan jagora. Mai sona kenan. Sai yau na tabbatar da muhimmancin da ke tattare a cikin soyayya. Da ma a ce 'yan uwana za su san muhimmancin da ke cikin soyayya, da ba za su iya zaman kaɗaici ba, domin soyayya alkhairi ce, kuma na tabbata da haka, musamman ka samu wanda ke matuƙar son ka, kamar yadda ni na samu autata, gimbiyar mata, sarauniya, auta, abar ƙaunata. Ina alfahari da ke a rayuwata. Masoyina, na sani cewa da a ce matan duniya za su samu irinka a matsayin saurayi, gaskiya da ba za su taɓa kwana da damuwa a cikin zuciyarsu ba. Da a ce matan duniya za su mallake ka a matsayin miji, da ba su ba kuncin rayuwa har abada. A kowane lokaci na tashi, ina ƙara mai gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani kai a matsayin abokin rayuwata. Ni da kai, ina wa kanmu fatan alkhairi. Ni da kai tare ce ba rabewa, masoyina. Ina alfahari da kai sosai. Da a ce samarin duniya za su same ki a matsayin mata, magana ta gaskiya, ba za su taɓa ganin wata ɗiya mace wadda ta burge su ba. Domin idan mutum ya mallake ki, to gaskiya ya gama cika burin shi a rayuwa. Kuma wata ƴa mace ba za ta burge shi a waje ba, domin kuwa Allah ya maki halitta. Ga ki fara, ga ki mai kyau, murmushinki mai tausasa zuciya. Ni kan na yi dace da masoyiya. Ina wa kowa fatan Allah ya bashi masoyiya irin tawa, da ba shi ba damuwa a rayuwar shi ta duniya. Masoyina kenan. Daɗin kalamanka har sun sa na manta. An ce za ka zo yau da daddare domin za mu dinga fira cikin gida ba waje ba. To shi kenan shalelena, hakan ma ya yi kyau. Saboda wannan shi yake nuna cewa lallai gidan tarbiyya na zo. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da hakan.
Shi kenan, za ka dawo yau ko sai gobe? Haba, wani na na zaɓi lokaci? Haba gimbiyar mata, ai ke ce za ki zaɓi lokacin da kike son na dawo. To shi kenan, za ka dawo yau da ƙarfe 8 nake so ka dawo. To shi kenan, ba damuwa baby na, insha Allahu zan dawo. Shi kenan, bye. Shi kenan, bye. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam abokina. Abokina, ya ake ciki ne? Lafiya kalau abokina, ya ne? Wallahi abokina, akwai magana fa. To ina jin ka abokina, faɗa min.